الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan ni yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maraukakin Sarki, mai kowa mai komai. Yau 24 ga watan Rabiun Awwal, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1440, wanda ya zo ɗaya da biyu ga watan Disamba shekara 2018 miladiyar haihuwar Annabi Isa dan Maryam salam, in saha, idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasinmu na 32. Insha Allah za mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha au Thalathatu Usul na shay'in malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Suleiman At-Taimi An-Najdi. Allah Maraukakin Sarki ya rahamshe shi. Idan ba mu manta ba, a karatunmu na baya muna cikin risala na huɗu ne, yayin da malam yake magana cewa ana sanin Allah ne Madaukakin Sarki ta hayoyinsa da kuma halittunsa. Muka yi bayani akan cewa lallai ayoyin nan na Allah Madaukakin Sarki sun kasu zuwa ga kaso biyu, ala kismaini. Muka ce mai akwai ayoyi kauniya, muka ce akwai ayoyi na ƙur'aniyya. Ayoyi kauniya na wanda abin da muke gani a cikin halittu, da kuma ƙur'aniyya wanda Allah Madaukakin Sarki ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wahayi. To, a ci gaba da wannan bayanin shine malam yake cewa wannan karatunmu na yau shine ad-dalilu ala rububiyyatihi wa ilahiyyatihi subhanahu wa ta'ala, dalili akan wato a rububiyar Allah Maraukakin Sarki da kuma ilahiyyan Allah Maraukakin Sarki. Mun gane menene ma'anar rububiyya. Mun yi karatu a baya cewa shine Allah Maraukakin Sarki wanda ka keɓanta shi, uwa ifradullahi ta'ala bil khalqi, da halitta, da kuma me bil khalqi wal mulki wat tadbir. Waɗannan ababen shine mulki, halitta da kuma juya al'amuran halittu gabaki ɗaya. Ka keɓanta Allah Maraukakin Sarki shi kaɗai yake da waɗannan ababen. Babu wanda yake damawa cikin waɗannan ababen da Allah Maraukakin Sarki shi kaɗai ne. Ina fata mun gane. To, dalili na cewa Allah shi kaɗai ne yake da abin da ake ce ma rububiyya, rububiyya ta sace shi kaɗai, da kuma abin da ake ce ma ilahiyya, ɗayantaka da cancanta wajen abauta masa shi kaɗai, babu wani koma bayan Allah Madaukakin Sarki wanda za a ɗauki ibada a baiwa wani koma bayan Allah Madaukakin Sarki. To, dalilu qawluhu ta'ala, sai mala yake cewa dalili shine faɗinsa cewa madaukakin sarki, yani Allah Madaukakin Sarki, Allah yana cewa wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. A cikin Suratul Fussilat, sura na 41, aya na 37. Mala ya ce dalili na cewa hakan shine ai Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa min ayatihi, kuma akwai daga ayoyinsa, daga cikin ayoyin Allah Madaukakin Sarki, allailu wan nahar, dare da yini. Mun yi karatunmu na satin da ya wuce ko? To, daga cikin ayoyin Allah, Allah ya ce wa min kun ga mala ya riga ya kawo mana ko? Ba mala ya mana magana cewa akwai ayoyi kauniya ba, kuma akwai ayoyi qur'aniyya ba, har mala ya magana akan ashamsu wal qamaru ba. To, yanzu nan mala yana so mu gane cewa ba kawai shan shayi yayi ya faɗa haka ba, akwai dalili a cikin maganar Allah a cikin Qur'ani. Shine ya ce dalili ko shine Suratul Fussilat, aya na 37, inda Allah Maɗaukaki Sarki yake cewa da daga cikin ayoyinsa, yani ayoyin Allah.
Al-lailu wan nahar, dare da yini, washamsu wal qamaru, da rana da wata. La tasjudu lishamsi wala lil qamari. Sai Allah ce kada ku yi sujjada ga rana, wala lil qamari, kuma kada ku yi ga wata. Allah ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, kuma ku yi sujjada ga Allah. Wane ne Allah? Allazi khalaqahunna, wanda ya halitta su. Shi ya halitta waɗannan ababen da aka ambato gabaki ɗaya, ashamsu, alqamaru, allailu, annaharu, duka waɗannan ababen Allah shi ne mahaliccinsu. Saboda haka kar ku yi sujjada ga waɗannan ababen da su halittu ne na Allah. Ku yi sujjada ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce su. In kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance shi ne kuke bautawa. In dai Allah kuke bautawa, to kada ku bautawa halittunsa. In kuntum iyyahu ta'budun. Shine Imam Tabari a cikin tafsirinsa, Abu Jafar Ibn Jarir Tabari, yake cewa alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, ya malam yake cewa ai wa min hujajillah, daga cikin hujjojin Allah madaukakin sarki, ala khalqihi, akan bayinsa, akan halittunsa, hujja da Allah ya kafa ma halittunsa, wa dilalatihi ala wahdaniyatihi, da kuma adilla, dalilai da suke nuni zuwa ga ɗayantakan Allah. Kun ga duka waɗannan ababen me suke nuna mana? Me suke nuna mana? Ɗayantakan Allah da cancantansa na abauta masa shi kaɗai. Ina fata mun gane. Shi yasa Abu Jafar Ibn Jariri Tabari a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar yake cewa min hujajillah, naga da cikin hujjojin Allah, ala khalqihi, Allah markaki sarki akan bayinsa, wa dilalatihi, da kuma adillansa, dalilansa, ala wahdaniyatihi, da suke nuni zuwa ga ɗayantakan Allah. Wannan tafsiri ne nake karanto mana na Ibn Jaririn Tabari. Wa azimi sultanihi, da kuma girman wato sultan na Allah marukakin sarki, wato mulkin Allah marukakin sarki, da kuma me abin da yake nuna wannan shine me ikhtilaful layl wan nahar, sabanin dare da rana. Wannan yana cikin ayoyin da suke nuna cewa Allah Allah ɗaya ne, ba biyu bane. Ina fata mun gane. Malam ya ce wa mu'aqabatu kulla wahidin minhuma sahibu, da kuma me ɗaya na bibiye da ɗaya, dare na bin me, rana na bin dare, ko ba haka bane? Wata da rana haka suke bin juna, ko ba haka bane? Washamsu wal qamar, la shamsu tadrikul qamar, dare ba za ta me ba, ba za ta cimma wata, rana ba za ta cimma me wata ba. Shine ai kamar da Allah maɗaukaki sarki ya ce la shamsu yanbaghi laha, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah ya ce rana baya kamata na la shamsu yanbaghi laha, yanbaghi baya kamata ga rana ta riski wata, wala lailu sabiqun nahar, kuma dare baya kamata a gare shi ya zama mai tsarewa yini. A ce dare ta tsarewa yini. Ina fata mun gane, ba sa shigan juna. Kowanne Allah maɗaukaki sarki ya ce, Allah ya ce wa kullun fi falaki yasbahun, kuma dukkansu Allah ya ce cikin sarari guda suke yin yiwo. Wa kullun fi falaki yasbahun. Wannan baya cimma wannan, wannan baya riskan wannan, waccan ba ta riskan wannan. Allah maɗaukaki sarki ya ce baya kamata ma akan su yaka, saboda wanda ya tsara su akan nizam ɗin da suke, wanda ya shirya su shine Allah madaukakin sarki, alhakimun, wanda yake shine mai hikima, al'azim, mai buwaya, buwaya irin tasa kuma da hikima Allah madaukakin sarki. Saboda haka baya kamata ga rana, ina fata mun gane, baya kamata a gare ta ta riski wata, rana kenan.
Saboda ai wanda ya halicce su shine Allah Maɗaukakin Sarki. Wa kullum fi falakin yasbahun. Ina fata mun gane. Wa kullum fi falakin yasbahun. Shine Abu Jafar Ibn Jarir Tabari yake faɗa, yake cewa ai wannan dukkaninsu, washamsu wal qamar, kamar yadda Allah ya faɗa, walal lailu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun, ya ce la tasjudu. Ba haka Allah ya faɗa ba? Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar. Allah ce kada ku yi sujjada ga rana kuma kada ku yi ga wata. Shine la tasjudu ayyuhan nas. Su wane ne Allah yake ma magana? Ya ku mutane, la tasjudu ayyuhan nas, kamar yadda Abu Jafar Ibn Jarir Tabari yake cewa ya ku mutane, kada ku yi sujjada lishams, kada ku bauta wa rana, kada ku yi sujjada ga rana, wala lil qamar, kada ku yi sujjada ga wata. Fa innahuma, dukkaninsu guda biyun nan fa, wa in jariya fil falak, ko da kana ganin suna tafiya a cikin sarari guda, saboda amfaninmu ne fa. Ina fata mun gane. Fa inna ma yajriyani bihi lakum bi ijra'illahi iyyahuma lakum ta'ihina lahu fi jarihihima wa masirihima, la bi annahuma yaqdirani bi anfusihima ala sayri wa duna ijra'illahi iyyahuma. Dukkaninsu fa Allah ne ya ba su iko suke tafiyar da kansu a cikin wannan tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma dan amfanuwanmu ne, ba dan komai ba. Saboda haka wanda ya sanya su haka shine ya cancanta a yi masu sujada. Abinda ake so mu gane kenan. Akwai wannan suke wa rana sujada. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mu yin sallah a lokacin fitowar rana ko da lokacin faduwar rana, saboda a wannan lokacin kuma akwai waɗanda kuma shine lokacin ibadansu. Suna wa rana sujjada lokacin fitowar rana, suna wa rana sujjada lokacin faduwar rana. To Allah Maɗaukaki Sarki ya ce ai waɗannan guda biyun ababen nan da kuke gani ai daga cikin ayoyin Allah ne. Ina fata mun gane. Hai hujja ne akan bayinsa, halittunsa, da kuma dalili ne da yake nuni cewa shi Allah shi kaɗai ne. Saboda haka waɗannan ababen ba su za ku bauta ma ba, wanda ya halicce su. Shi yasa Allah ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sai Allah Maɗaukaki Sarki ce ku yi ku bautawa waɗanda, ku bautawa wanda ya halicci waɗannan ababen. Shine wa? Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata mun gane. Na'am. Sai malam yake cewa, Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa haza, wannan na tafi tafsirin na Ibn Jarir Tabari akan ayan da malam ya kafa fuskar hujjan da malam ya kafa da wannan ayar. Ina fata mun gane. To sai mu sani, shi yasa muke cewa duk abin da aka gaya mana na rububiyan Allah yana nuna mana ne cewa Allah shi kadai ne, shi kuma shi kadai cancanta a bautawa. Saboda haka dan kaga rana da girman rana ya baka mamaki, kagan wata da asken wata da zafin rana da asken rana, ina fata mun gane, da kuma teku da muke gani da waɗannan ababen da ashjar bishiyoyi da bihar teku, ina fata mun gane, waɗannan ababen duka suna nuni ne zuwa ga ɗayantakan Allah Maɗaukakin Sarki. Ba dan wai su ka kalli girman su ka bauta musu ba. Kun san mu alittu wani lokaci sai ga mutum ya ɓata a cikin tunaninsa. Jirgin sama, maimakon ka yi tunani wanda ya ba mutum ilimi ya ƙera jirgin sama shine abin mamaki, sai mutum ya fara mamaki wanda ya ƙera jirgin sama. Maimakon ka yi mamakin Allah Maɗaukakin Sarki da ya bar jirgi tallafe a sama, ba abin da yake riƙe da ita, jirgi ya tashi daga garin Abuja zuwa ga garin Kano, zuwa Maiduguri, zuwa Yola, kai ka yi mamakin wanda ya bar abu mai girma irin wannan wanda ba ka iya ɗagawa, sai abin ya tashi yana sama, baya tallafa da komai, ba abin da yake riƙe da shi a sama, ba abin da yake riƙe da shi a ƙasa, yana nan yana ta tafiya. Maimakon ka yi mamakin wanda ya bar wannan abin bai faɗo da ita ba, shine Allah Maɗaukaki Sarki, sai mutum ya fara mamaki, kai bature abin mamaki, ai Allah shine abin mamaki. To shi yasa fa irin wannan fikiran fa muke samuwa nan. Maimakon ka kalli wata, ka kalli rana, ka rudu har ka fara sujjada ga wata saboda girman wata, har ka fara sujjada ga rana saboda girman rana. A'a, fasjudu lillahi Sai ka yi sujjada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Ah, mutum ne kana gani bawan Allah ne, waliyin Allah ne, mai tsoron Allah ne, kai sai ka rudu da shi, sai ka fara bautansa. Kai menene abin mamaki a nan? Ai wanda ya bashi iko ya zama bawa, ya bashi iko, ba Allah bane yake ba mutum iko ya bauta masa ba? Duk wanda Allah bai baiwa iko ya bauta masa ba, bai ya bauta wa Allah. To ashe duk wanda ka gan yana bauta ma Allah, ya zama bawan Allah, ba shi zaka bauta ma ba. Wanda ya bashi iko ya bauta masa shine abin mamaki, shine Allah Maɗaukakin Sarki, shine zaka bautawa. Kenan ba kabarin shehi zaka tafi ba, a'a, shi wanda ya halicci shehi, duk abin da ka gani a jikin shehi da yake baka mamaki, to waye ya halicci shehi? Shine wanda ya kamata ka kaiwa ibada. Na fata mun gane wannan fikirar. To a koda yaushe, ba a shamsu ba, ba alkamar ba, hatta mutane su ne ba su ya kamata ka rudu da su ba, wanda ya halicce su shine ya kamata ka rudu da shine Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce me? Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Saboda haka kakkace akwai bidiyo da yake yawo yanzu nan, yan Tijjaniya kaga ana zikiri ko aka ce Harazimi Allah ne, wani Allah ne, haka suke ta faɗa. Ko ba haka bane, malam? Suka ambaci sunayen shehunansu waɗanda suke raye da waɗanda suka riga suka mutu, suka ce alloli ne. Allah an kana neman wai wahdatul wujud. Shi yasa wannan karatun da muke, kakku tafa tunanin cewa magana su Abu Jahal muke yi da su Abu Lahab. A'a, mutane ne da muke rayuwa da su a nan yanzu nan. Sai dai dole a yi ta irin wannan karatun, wala Allah ya shirye su su gane cewa Allah shi kaɗa ke ma wannan, saboda wannan shirka ne tsintsa. Ka ce a halittar Allah shine Allah kuma, ai wannan rudani ne. Kana ma da shi a bidiyo, malayi mana play. Ko da yake wannan mai ake kiran shi, ba a son a yada wannan sharri, ba abin yadawa ba ne, sharri ne, ba abin yadawa ba ne. Amma dai wai saboda mu sani cewa wannan irin karatun da muke, kan ku gani cewa wai muna bata muku lokaci ne. Wallahi abu ne wanda in baka da irin wannan fikiran na tauhidi, misali inda malamai suke karantarwa na tauhidi tsintsanta da aƙida, sai ka fada irin wayannan. A ba Hausa bane suke yi irin Hausan da muke yi ba yanzu nan? Ba mutane bane da suke shakan iskan da muke? Ba Buhari bane shugaban kasan su ba su ma ba? Amma su ne fa suke faɗin irin wannan. So ba da aka kakkai tunanin cewa maganar su Abu Jahal ake yi. Wallahi musiba ce wanda yake cikin al'umma, wanda dole mu tsaya tsaye, mu karantar da mu je mu nemi ilimi wajen malamai, kuma mu saurari karatuttuka waɗanda za su nuna mana wane ne Allah Maɗaukakin Sarki, saboda mu gane hakikanin al'amari. Mun gane? To saboda haka malam ya ce hadha dalilun ala rububiyyatihi wa ilahiyyatihi subhanahu wa ta'ala. Wannan ayan da muka karanta yanzu nan dalili ne da yake nuna rububiyar Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ilahiyyar, cewa shi kaɗai ya cancanta abautawa. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa, ash-shamsu wal qamar. Ash-shamsu al-kawkab al-azim alladhi yudi'u al-kawn sirajan wahajan. Kun gane? Ash-shamsu, rana, al-kawkab al-azim, babban tauraro kenan. Rana ba, babban tauraro kenan. Mala ya ce alladhi yudi'ul kawn, wanda yake askaka dukka kaun. Me kaun da Hausa? Universe. Ina ta neman kalmar. Duniya ta dai gabaki ɗaya. Wanda yake askaka universe din, alladhi yudi'ul kaun sirajan wahajan, fitila mai tsananin haske, rana kenan. Ba haka Allah ya faɗa ba? Allah ya ce waja'alna sirajan wahajan, suratul Naba'i. Allah ya ce me? Sai muka sanya ta ita rana kenan, sirajan wahajan, mai tsananin aske, fitila mai tsananin aske, wato rana kenan. Wahajan shine mai tsananin aske, wahajan tsananin aske. A idan rana ta fito, akwai wanda yake cewa da Allah malam kana kare mun aske? Shi yasa a cikin A cikin Sahihul Bukhari, da kamar yadda yake a cikin mujalladi na biyu na wannan Fathul Bari, shar'in da Ibn Hajar al-Asqalani, shar'in Sahihul Bukhari, a babi na 162, bab fadl sujud, babin da yake magana kan falalar sujjada, hadisin Abu Huraira daga Sa'idu bin Musayyib zuwa Abu Huraira radiyallahu an, idan ba mantawa nake ba, ta sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Hal nara rabbana yawmal qiyama? Shin zamu ga ubangijinmu ranar tashin kiyama?" Kun ga ansan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, sai ya ba su ansa da question. Allah ji kamala Albani Zaria ya ce kila nan ne sunnan 'yan Najeriya sun kwaso daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ansa tambaya da tambaya. Kun san dan Najeriya ne, ka tambaye shi abu, shi ma sai tambaye ka da ansa. Shine Malam Albani, Allah ji kanshi, ya ce wala Allah daga wannan sunna daga wajen Annabi 'yan Najeriya suka samo shi. A to sahabbai sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Hal nara rabbana yawmal qiyamah? Shin zamu ga ubangijinmu ranar tashin kiyama?" Sai Annabi ya ce: "Hal tumaruna fi shams?" Ko kuna kwankwanto, shin akwai wanda yake a cikin rana, idan rana ta fito akwai wanda yake cewa wani yana kare ni? Ai kowa yana ganin, ko ba haka bane? Kowa zai ga rana idan ta fito. Idan mutane biliyan 1 suka taru a nan, har rana ta fito, babu wanda zai ce da Allah kaɗan kanka na kare ni. Kowa sai ya gani. To akwai wanda idan rana ta fito, mai Hausa suke cewa? Hantsi ka gidan kowa, hantsi ka gidan kowa. Rana kenan, yudi'ul kaun, yudi'ul kaun. To wannan ranan fa da ke askaka wannan, da askenta ke maye ko'ina a duniya, sirajan wahajan wahajan, fitila mai tsananin aske, kamar yadda Allah Maɗaukaki Sarki faɗa cikin Suratul Naba'i, sura na 78, kamar yadda wannan mala ce, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki Sarki ya faɗa kenan, waje anna sirajan wahaja, yani rana kenan. Wal qamaru, ita kuma wata fa, nurun, aske mai haske, yudi'ul layl, wanda yake haskaka mai dare, wa yudi'u at-tariqa lin-nas. Idan wata ya fito, wata ta fito, me yake faruwa? Yudi'u at-tariqa lin-nas, sai ga idan NEPA suka ɗauke wuta, kaga nan ana magana ne ba mu bane yanzu nan, cikin ni'imomin da Allah Maɗaukaki Sarki ya mana shine muke da street light. Amma wa yake ƙirga wannan cikin ni'imomin Allah? Sahabbai na street light da dare da me suke? Sai dai idan wata ta fito, idan wata ya fito, a lokacin ne ake dubi hasken wata, shine ake makamashi da a gan hanyar da za a bi cikin dare. To wai ke mana wannan? Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata mun gane. Wa min masalihima, saboda maslahanmu, ko ba haka bane? Idan wata ta fito ba don maslahanmu bane? Don maslahanmu. Kama na malam ya ce wa masalihi ma aidan islahul kaun bi ashjarihi wa thimarihi wa biharihi, saboda gyara wannan universe din, duniyar. Idan wata ya fito, akwai, kagan kamar yadda rana, idan rana ya fito ba akwai photosynthesis ba? Ashjar, bishiyoyi suna bukatuwa zuwa ga me? Zuwa ga rana da yake fitowa, hatta wata da yake fitowa suna bukatan shi, bishiyoyi, ruwa, teku. Ina fata mun gane. Wathimar, da me? Kayan fruit ba, duka waɗannan ababen suna bukatan wata da rana. Falaw iktafat shams, idan rana ta yi disappearing, yau a ce babu rana, ta shafe, an shafe rana. Falaw iktafat shams anil kaun, babu, ba mu gan rana ba a duniyar gabaki ɗaya, universe din gabaki ɗaya, saboda ai ba duniyar nan kadai take makamashi da rana ba, other universe su ma suna amfani da shi, other planets. To a ce babu rana, asken rana ta gushe, an tafiyar da rana, la tadarrara al-kaun wa fasadat kathirun min ma'ayishin nas.
Da universe ɗin gabaki ɗaya, duniyar gabaki ɗaya da za ta cutu, wallahi za ta cutu. Rana ba ta fito ba, da menene bishiyoyi za su rayu? Photosynthesis ba mu yi photosynthesis ba, da me? Ba sai fitowar rana ba. Da me halittu, da me za su rayu? Da za a cutu. Wa fasadat kathirun min ma'ayishin nas, min ma'ayishin nas, rayuwar mutane ga baki ɗaya, abubuwa da yawa za su lalace da kuma maslahan mutane. Walau ikhtafa al-qamar, da kuma wata za ta yi disappearing, babu wata, a ce babu wata. Kazalik, haka ma abubuwa za su lalace, mutane za su cutu. Ko ɗan koyi da ake yi na fitila, don Allah, a cikin jama'a an taru, a ce a stadium an taru ana wa'azi cikin dare, ba mu ce kallon bal ba, ba ana wa'azin kasa a stadium ba, ko wani wa'azi ba, ko wani taro na addini ba, an taru ko musabaka da Kur'ani. Malam, mutane 80,000 a cikin stadium cikin dare ba wata. Fitilun da ake makamashi da su kawai kwatsam sai transformer ta lalace ko wani abu, sai fitilun su ɗauke gabaki ɗaya. Don Allah, me kake tunani zai faru? Ai kafin a dawo da fitila minti 5 mutane da yawa sun mutu ko, saboda hayaniya, abinda ake ce ma stampede. Wannan ya sace ma wannan, wannan ya zuba ma wannan mari, wannan ya ƙwace ma wannan wannan abu, wannan gaba ɗaya mutane za su hau kan juna, za a cutu. Fitila kenan namu na duniya, ballantana a ce wata, ballantana a ce rana. Ashe Allah Maɗaukaki Sarki ya ni'imanta mu da waɗannan ababen. Sai malam yake cewa alkamaru aidan fihi manafi'un lithimar wal ashjar. Shi ma wata da kake gani akwai amfanuwa game ga bishiyoyi. Malam ya ce ma'an ma fihi aidan min ma'rifatil hisab, tare da abin da yake cikinta na wata. Na menene? Na menene? Malam sai ya ce min ma'rifatil hisab, min ma'rifatil hisab, kidaya, hisab. Ba da wata muke sani ba? Yanzu ba mu fara ba muka ce yau 24 ga watan Rabiul Awwal. Ai akwai abin da yake nufi. Yau ka ce yau 2 ga watan Disamba a Shams, wannan kuma lunar calendar, wannan kuma mai solar calendar. Ba da shi ake kidaya ba? Ba da shi ake amfanuwa ba? Ashe ba wai don a bauta musu ba ne, a'a, amfanuwa ne, mu muke amfana da su. Kuma Allah ya yi su ne saboda maslaha na al'umma, na maslaha na halittunsa. Saboda haka sai ku bauta wanda ya halicce su saboda maslahanku, ba su za ku bautawa ba. Ina fata mun gane. Ba ka amfanuwa da hannunka sai ka fara bauta ma hannunka? Yanzu idan aka buɗe maka wannan kodanka, likita ya gaya maka amfanin da kake samu da kodanka, ko aka ce maka zuciyarka abin da take yi maka a jikin jikinka, ai ka gan ba ƙaramin aiki take yi ba. To sai ka fara bauta ma zuciyar saboda mamaki da take baka, sai ka ce Allah fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi Allah duka waɗannan ababen suna nuna maka cewa akwai mahalicci, shine kuma Allah subhanahu wataala, shi kaɗai kuma ya cancanta a bautawa. Saboda haka Allah Maɗaukaki Sarki ce wal qamaru wal qamara nuran. Allah ya ce wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. A cikin suratu Yunus, sura na 10, aya na 5. Farkon sura a ayar Allah yana cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Duka waɗannan Allah bai halicce su ba sai don gaskiya.
A bauta ma Allah Maɗaukaki Sarki shi kadai. Allah ya ce shi ne wanda ya sanya muku rana diya'an, babban haske. Rana kenan, an kirayi rana da babban haske, diya'an. Allah ya ce wal qamara nuran, da wata mai haske. Wata ita mai haske aka ce, amma rana diya'an, babbar haske. Sai Allah Maɗaukaki Sarki ya ce manazila li ta'lamu adada sinin. Allah ya ce kuma ya kaddara shi ga manziloli domin kusan kidayar shekaru da me? Da lissafi. Kidayan shekaru da kuma lissafi. Rana da wata Allah ya sanya mana. Wal qamar ko wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Shi wata wannan yake nuna mana cewa mu musulunci lunar calendar ne namu. Ina fata mun gane. Mu Muharram muka sani, da Safar muka sani, da su da su da su da su har zuwa Zulhijja. Allah sa mu gane. Na'am, shine malam yake cewa sannan kuma Allah ya ce wa qala ta'ala yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil ahilla, kuma suna tambayarka game da me? Al-ahilla, jirajiran wata, jami'i ko hilal, jam'ul hilal shine al-ahilla, jirajiran wata. Akwai hikima. Kusan farkon wata, ya wata yake fitowa? Ya wata yake fitowa? Da kaɗan, sai ya zo me yana girma, sai kuma ya koma me, ya koma me. To shine yas'alunaka, muna magana ne akan amfanuwa da muke yi da wata da kuma da me, amfanuwa da muke yi da wata da me, da rana, cewa Allah ya halitta su ne saboda me? Maslahan halittunsa. Saboda haka ba wai an yi su ba ne don ku bauta musu ba, ba wai waliyai suna nan ba ne don a bauta musu ba. A'a, shi wanda Allah Maɗaukaki Sarki da ya halicce su shine wanda ya cancanta a bautawa. Ina fata mun gane. Wannan gaskiya ne ga duk abin da ake bautawa koma bayan Allah, ba wata ba, ba rana ba, ba duwatsu ba, hatta waliyai da ake bautawa, duk abin da muke faɗa akan waɗannan halittun gaskiya ne ga su suma. Ina fata mun gane na cewa su ma halittu ne na Allah, ba wai an yi su ba ne don a bauta musu. Shi yasa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayanka game da jirajiran wata. Allah ya ce ka ce da su qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, ka ce su lokuta ne domin mutane da hajji. Ka gani, da shi kake sani lokacin da zaka yi aikin hajji, ko ba haka ba ne? Da watanni kake sani, wannan wata na ɗaya, wata na biyu, har ka san watan hajji ya zo. Kuma shi hajji wajibi ne ga wanda yake da hakki yayi, kuma wannan cikin ginshiki ne cikin ginshikan musulunci. Ashe abu ne wanda ya kamata ka sassan da za a yi hajji. Kuma me da ya kake sani lokacin hajji? Da wata. Ka gani, ashe me? Saboda maslahanmu ne, ba don a yi bauta a bauta musu ba. Ina fata mun gane. Kun san wannan bugu da ƙari. Imamul Bagawi yake cewa nazalat fi Mu'adh bin Jabal wa Tha'laba bin Ghanam al-Ansari hina qala, dukansu mutanen Ansar ne, Mu'adh bin Jabal da Tha'laba, a kansu aka saukar da wannan ayar yas'alunaka anil ahilla. Qala, ya ce su biyu suna cewa ya Rasulullah, suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma bal hilal yabdu daqiqan thumma yazidu hatta yamtaliya nuran thumma ya'udu daqiqan kama ba da wala yakunu ala halatin wahida. Fa anzala Allah ta'ala yas'alunaka anil ahilla wa hiya jamul hilal. Imam al-Baghawi ya ce dalilin saukar da asbabun nuzul na wannan ayar shine akan me an saukar da ita ne game da Mu'adh bin Jabal da kuma mai Tha'laba, dukkan su Ansarawa, Allah Maɗaukaki Sarki ya kare yadda da su. Sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, yaya ne watanni idan suna fitowa, wata sai ya fara kaɗan daƙiƙan, thumma yazid, sai ka gan yana ƙaruwa. Ba haka muke ganin wata ba, jinjirin wata ba, har sai ya ƙaru ba? Sai suka ce thumma yazid hatta yamtaliya nuran, har ya zo ya samu wannan hasken ya girma ko, Thumma ya'ud, sai ya fara komawa ƙarami kuma, kama ba da, kamar yadda ya fara. Hatta ada kal urjun qadim, tsumagiya, har sai ta koma kamar yadda mai ta fara. Ko ba haka Allah markwaki sarki ya faɗa ba a wani wajen a cikin Kur'ani? Sai aka saukar da yas'alunaka anil ahilla. Ina fata mun gane. To, ko kuna iya Imamul Bagawi, kun san akwai hikima, duk abin da Allah markwaki sarki ya akwai hikima. Kuna gani daga cikin hikimomi, daga cikin hikimomi shine me? Daga cikin hikimomin da za mu gane shine me? Ai Allah marukaki sarki ce kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Abin da yasa wannan wata yake farawa haka kamar wannan jinjiri sai ya zo ya girma, ai kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, ai lokuta ne ga mutane da hajji. Shine Imam al-Baghawi yake cewa fa'alana dhalik liya'lama an-nas awqat al-hajj wal umra was sawm wal iftar wa ajal ad-duyun wa adadin nisa wa ghayruha. Yace an maishe da wata ya zama haka ne saboda me? Saboda mutane su san lokacin hajji, lokacin aikin hajji, da lokacin umra, da lokacin azumi. Ramadan ba wata ba ne, wata na tara ba. To idan ba mu san watanniya suke fitowa ba, yanzu ba sai mun ga wata muke fara azumi ba. To da kuma me? Wal iftar, da kuma lokacin shan azumi. Me ake nufi da iftar a nan? Ai sai sabon watan Shawwal ya fito sai a bar yin azumi, shine al iftar a nan. Ina fata mun gane. Duk fa hikima fa kenan. Sabanin rana da ke fitowa kawai kullum, baka taba ganin rana rabi ba, baka taba ganin rana na rana fitowa fau. A ko da yaushe aka rana yake, yau ma haka ta fito, gobe ma haka za ga rana complete. Amma wata fa sai 13, 14, 15 sai kuma ya fara komawa ƙasa. Amma daga farko ba haka yake fitowa ba. Ina fata mun gane. Kun gane hikiman? Saboda mu sani, ai in ta fito wannan, to ka fara gane cewa sabon wata ne, to ka san wata sabo ya zo kenan. Idan za ka iya sanin lokacin aikin hajji, kana iya sanin lokacin Ramadan, kana iya sanin lokacin iftar, shine watan Shawwal, wa ajalid duyun, da kuma me? Lokutan da kuke sawa na bashi. To nan da wata 2 zan biya ka bashinka. To ya za ka san wata biyun ya kai? Watanni 2 ya za ka yi sun kai? Ai sai da wannan watan da yake fitowa da shi kake iya kidaya. In ba haka ba, ba za ka sani ba. Da kuma me? Wa adadin nisa, da kuma idda na mata. Ana ƙirga idda ne da me? Watannin musulunci. Idan aka ce mace za ta yi idda wata 4 da kwana 10 mijinta ya rasu, ba za ka ce January, sai ka ce to tun da Disamba miji ya rasu, January, February, March, April, ba ya haka. Ai da watannin musulunci ake ƙirga, ake kidayan idda. Duk abin da musulunci ya sa na watanni, cewa abu bayan kaza wata wannan kaza waje, ko iddan mace, ko wannan tabbatar da ciki, ko a watannin musulunci ake magana. Babu ruwanmu da January, tuntuni aka darka ake January da Muharram. Kun gane? Babu ruwanmu da January, magana ce ake yi ta mai Muharram idan dai shari'ar musulunci ne. Ina fata mun gane. Sai da kuma mai falidhalika, ita kuma wata fa akwai saɓani bainahu wa baina shams, rana, allati hiya da'iman ala halatin wahida, da'iman, constantly, ita rana a hali guda take, amma wata kuma fa tana canjawa. Ina fata mun gane. Fafil ahilla maslahatun li ma'rifati al-mawaqit wal ajal, ajal ad-duyun wa ajal al-idad lin-nisa'i wa mawaqit lil-ibadati was-siyam wal hajj. Kun gane? Kulluha tu'raf bil hisab Almabni ala hadaini nairain, dukkan su ana gina su ne akan mai hisabi da ake yi akan waɗannan ababen masu ba da haske, annairain, da wata da rana, ash-shams wal qamar. Fal hisabu shamsi wal hisabu al qamari. Ba haka ba ne? Ko a cikin Suratul Kahf ba Allah ya mana ishara zuwa ga haka ba, da ake maganan lokacin da wannan adadin lokacin da Ashabul Kahfi suka yi? Duk zaka iya yin hisabi na alkamari da kuma me ash-shamsiyya. Fal hisabu shamsi wal hisabu al-qamari fihima masalihu lil khalq ajma'in. Amma January, February ne, akwai dai maslaha, ko ba haka ba ne? Ana biyan ka albashi ƙarshen wata, ko ba haka ba ne? Kana sanin wannan duka dai maslaha. In ma na me hisabul qamari, shi ma dai akwai maslaha ga halitta. Wa min makhluqatihi, daga cikin halittan Allah madaukakin sarki, as-samawati sab'u, sammai guda bakwai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, kuma kasai su ma kwatankwacinsa. Kenan me ake nufi? Su ma guda bakwai. Allah ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Suratul Mulk, ko ba haka Allah maɗaukaki sarki ya ce ba? Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, tabaqa tabaka akan juna kenan. Sama na ɗaya, na biyu na kan sama na ɗaya, sama na uku na kan sama na biyu. Ba'dhuha fawqa ba'din, shine tafsirin. Ɗaya yana kan ɗaya, sama na ɗaya, na biyu na kan nan, shine mai tibaqan. Allahu akbar. Suratul Mulk. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqi Rahman min tafawut farji' al-basar hal tara min futur thumma irji' al-basar. As-sama'u dunya, ita saman duniya, wannan shine sama na farko. Thumma allati taliha, wanda yake binta yana samanta, na biyu kenan. Ila sabi'a, har zuwa ga na sama na bakwai, ai guda bakwai ne. Wa fawqal jami' akan su ga baki ɗaya. Wa fawqal jami'i, dukkanin menene akan sammai guda bakwai? Menene? Menene akan sammai guda bakwai? Arshur Rahman, al'arshin Allah madaukakin sarki mai rahma subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah. Wal ardin saba, kasai guda bakwai, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa minal ardi mithlahunna, kasai su ma kwatankwacin su, kwatankwacin sama. Me ake nufi? Fahiya saba, fahiya saba tibaqan, ita ma guda bakwai ne, ɗaya kan ɗaya. Tibaqan, tabaka ne. Aidan wa kullu tabaqatin min tabaqati samawati sab'i wal ardina laha sukkanu wa ummarun. Akwai labari da ake so mu samu a nan. A duk cikin tabaka, sama na ɗaya, kasa na ɗaya, sama na biyu, ƙasa na biyu, sama na uku, ƙasa na uku, har zuwa sama na bakwai, har zuwa ƙasa na bakwai, sukkanun, akwai mazauna. Wa ummarun, akwai masu rayuwa ciki, akwai masu zama, akwai masu rayuwa ciki. Ba lallai mutane ba, akwai dai sukkanun, akwai mazauni. Ummarun, masu rayuwa ciki, akwai living things, akwai ababen da suke rayuwa a ciki. Ba ku kadai ba ne, Allah ya yi ababen da suke sama na ɗaya akwai mala'ikun da a sama na ɗaya suke. A sama na biyu su mala'ikun su na sama na biyu ne. A sama na uku akwai mala'ikun da suke kawai sama na uku suke. Ina muka gane haka? Hadisin Bara'u bin Azib wanda ya ce cikin Sahihul Jami na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, mujalladi na biyu, a cikin hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin yana cikin Sunan na Ibn Majah. Hadisi ya inganta a cikin hadisin Bara'u bin Azib.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan idan aka cire ran mumini da kuma idan aka cire ran fasiki. Kun gani? Sai ya ce idan aka kai sama na ɗaya, idan mumini ne, mala'iku elite angels na sama na ɗaya su za su raka wannan ran zuwa sama na biyu. Elite angels na sama na biyu su sa su sai su taru su haɗu da mala'iku da suka rako ran daga sama na ɗaya, su ma na sama na biyu sai su haɗu, sai a tafi sama na uku, har haka za a ta yi. Kun gane? Haka kuma mun gane a cikin hadisin Abu Huraira, idan Allah yana son bawa sai Allah ya kira Jibril alayhi salam. Allah ya sa mu na cikinsu. Sai Allah ya ce da Jibril, kun kaga wannan bawa na, ina son shi. Sai Jibril ba shi da zaɓi, sai ya fara son wannan bawa. Sai Jibril ya yi shela, sai a yi shela, dukkan mala'iku sama na bakwai, sama na shida, biyar, haka za a ta yi, sai dukkaninsu Allah yana son bawa ne, dukkan waɗanda suke sammai gabaki ɗaya sai su fara son ka. Sawan kai ne gadina na unguwanku, sawan kai ne mai gadi mai buɗe geti, babu ruwan Allah da wannan. Shi Allah, inna akramakum inda Allah atkakum. Sai ka gan dukkanin mala'iku suna son ka, a yayin da a duniya kuma an maishe ka talaka. A'a, ba tsayawa nan fa, sai a sanya soyayyanka a cikin zukatan waɗanda suke doron ƙasa, sai gan bayan Allah suna son ka. Allah ya sa mu cikinsu. Ina fata mun gane. ما في السماوات من الكواكب والأفلاك والشمس والقمر وما في الأرض من المخلوقات من الدواب باختلاف أنواعها ومن الجبال والأشجار والأحجار ومن المعادن ومن البحار، هذه من آيات الله سبحانه وتعالى، الآيات الكونية التي ترى وتشاهد. Malam a gurguje saboda yanayin lokacinmu, sai malam yake cewa na abin da yake cikin sammai na tauraro da muke gani, da abin da yake na sararin samaniya, wa shams da wata da rana, wal qamar da wata, wa ma fil ard, da abin da yake cikin ƙasa, min al makhluqat, na halittun Allah madaukakin sarki, min dawab, na daga cikin dabbobi, bi ikhtilafi anwa'iha, na saɓanin nauyukansu, wa minal jibal, na daga cikin duwatsu, wal ashjar, da wato bishiyoyi, wal ahjar, da kuma me, da duwatsu, wa minal ma'adin, da kuma minerals. Me ake ce ma mineral da Hausa? Ma'adinai ko na ƙasa. Yawwa, kun ga Bahaushe ya sato daga Larabci. Ma'adinai ko ba ka bane? Ma'adin Larabci ne yayi. Ma'adin, minerals, kaman adid, kaman hadid na ok, kamar yadda yake metals. Kun gane? Ma'adinai, ma'adin Larabci. Wa minal bihar, da teku. Hadhihi tekuna, ko akwai tekuna da Hausa? Na oceans ba? To shine bihar kenan, albihar, bahar shine teku. Hadhihi, waɗannan ababen, min ayatin lahi, suna daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, tsarki su tabbata gare shi maɗaukaki. Al'ayatul kauniya, ayoyi na wanda muke gani, allati tara, wanda muke gani, alkauniya universal, wata shahid, wanda muke shaidawa. Ka gani, Allah maraukakin sarki yana gaya mana cewa me? Alam tara anna Allah, cikin suratul Fatir aya na 27, Allah maraukakin sarki ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhraja, na'am, Allah ya ce ba ku gani ba, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa garabibu sud, wa garabibu sud. Allah maraukakin sarki ce baka gani, baka gani ba? Alam tara anna Allah anzala minas sama'i, lalle Allah ya saukar da ruwa daga sama, ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin, da aka saukar da ruwa daga sama, Allah ce sai muka fitar game da shi 'ya'yan itace, mukhtalifan, Masu saɓanin launuka, alwanuha. Wa minal jibal, Allah ya ce daga cikin duwatsu, judadun bidun. Allah ya ce daga cikin duwatsu akwai zane-zane, judadun, wasu duwatsu za a gansu da zane, ko ba haka ba ne? Judadun bidun. Allah ya ce wa humrun, wasu kuma farfaru da jajaye. Ba ka gani wasu duwatsu farare-farare, wasu jajaye, wasu zanennuka a jikinsu? Allah maɗaukaki sarki ya ce mukhtalifun alwanuha, masu saɓanin launin, ko ba haka kake gani ba? Duwatsu ko a Najeriya ko tafiya za gan duwatsu. Allah ya ce wa garabibu sud. Allah ya ce da masu launin baƙin ƙarfe, baƙaƙe. Baka gani wasu duwatsu baƙaƙe, launin ƙarfe? To wannan Allah ya ce wa minan nasi, da kuma daga cikin, daga mutane, waddawab, da dabbobi, wal an'amin. Allah ya ce da dabbobi da bisashen gida, wato dabbobin gida kenan ko al'an'am. Allah ya ce, Hausan Malam Abubakar Gumi ko, da bisashen gida, mukhtalifin alwanuhu, masu saɓanin launinsu. Allah ya ce kazalik, kaman wancan. Kun gane? Allah maɗaukaki sarki ya ce innama yakhsha Allah. Kun ga waɗannan ababen, dan Allah ku duba waɗannan saɓanin launuka da halittu da duwatsu da waɗannan ababen da Allah maɗaukaki sarki an bato mana yanzu na cikin Suratul Fatir. Gabaki ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana su ne mai suna nuni ne zuwa ga mai ayoyin Allah kauniya, wanda suke nuna mana cewa Allah shi kaɗai kamata a bauta ma. Dilala ne na wahdaniyya, na kaɗaituwan Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa daga ƙarshe Allah sai ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun gafur. Allah ya ce malamai kawai ke tsoron Allah daga cikin bayinsa. Abin da aka karanto yanzu nan ba ilimi ba ne? Ai sai mai ilimi ne yake ganin waɗannan ababen har sai su tuna masa, har sai su tabbatar masa cewa Allah shi kaɗai ne. Wanda ya kalli launukan duwatsu, wani fari-fari, wani baƙiƙir, wani jaja-jaja, wani da zanunnuka a jiki, dabbobi, wani ya kalli ruwa wannan, ka duba kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Ra'd. Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan. Me Allah ya ce? Yusqa bima'in wahid. Allahu akbar. Wa nufassilu ma da'a ala ba'din fil ukul inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Allah maɗaukaki sarki ya ce kuma a cikin kasa akwai yankuna masu maƙwabtaka da gonaki na inabobi da shuka da dabbinai iri guda. Kagan dabino, Allah ce da waɗanda ba iri guda ba, ana shayar da su da ruwa guda. Ruwan sama ba guda ba ne? Akwai ruwa daban-daban, ba ruwan sama ba ne? Anna sababna al-ma'a sabba was-sama'i zatir raj'i, duk ba daga sama ba ne? To Allah sai ya ce yusqa bima'in wahid. Allah ya ce me? Kuma muna fifita sashensu, muna fifita sashensu akan sashe a wajen ci. Lallai ne a cikin wancan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke hankali, wacce suke hankalta. Ruwa ɗaya ne, ruwa ɗaya ne daga sama. Ruwan da aka shayar da mangoro, da shi aka shayar da lemo. Ruwan da aka shayar da lemo, da wannan ruwan aka shayar da ayaba. Wannan ruwan dai da aka shayar da ayaba, da shi aka shayar da doya. Da wannan ruwan da aka shayar da doya, da shi aka shayar da mai yake da ɗaci. Ga lemun tsami, ga ababe, ruwa guda, amma kowanne da mai taste ɗin shi daban. Wa yake haka? Ruwan da aka saukar daga sama, ruwan ne yake shiga jikin maciji kuma ya zama poison. Ruwan da aka saukar daga sama shi yake shiga jikin mai zuma, ya zama me? Ya zama maka zuma da kake wannan. Ruwa guda da shi Allah maɗaukakin sarki yake saukar da ruwan nan guda ɗaya, shi ake shayar da duka halittu, amma sai ababai su fito daban-daban. Yusqa bima'in wahid.
Wannan in ba Allah ba yake haka? To waɗannan ababen fa gabaki ɗaya Allah yana gaya mana su ne saboda me? Saboda me? Saboda gabaki ɗaya wa bauta wa Allah shi kaɗai. Shi yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kaɗai, innama kaɗai kenan, only, innama babu, ba za ka samu masu tsoron Allah ba sai waɗannan mutanen ulama, malamai kaɗai su suke tsoron Allah. Me yasa aka yi magana haka? Ba wai ana nufin duk mutumin da ya san Allah zai ji tsoron Allah. Duk wanda ya ilmantu game da al'amarin Allah zai ji tsoron Allah. Kun gane? To shi yasa da asai da aka gaya mana alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalif alwana, har zuwa sai da aka gaya mana. Kaga sai mai ilimi ne zai gane waɗannan ababen. Ya kalli kai yanzu na kila kana tafiya, kila ni na tafiya, ba lalle mu duba waɗannan ababen ba. Kaga wannan dutsen baki, wannan ja, ba lalle ka wannan ba, kana dai gani kawai halittu. Amma wanda yake da ilimi kuma fa sai ya ce Allahu akbar, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah markakin sarki. Kun gane? Shi yasa Allah markakin sarki ya ce kadai malamai kawai ke tsoron Allah daga cikin bayinsa, lalle Allah mabuwayi ne mai gafara. Ina ji anan za mu tsaya, sai mu ci gaba daga waddalilu qawluhu ta'ala min ayati al-layli wan nahar wa shamsu wal qamari la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum ta'budun. Malan yace wa min ayatihi al-lailu, yani min alamatihi. Insha Allah za mu tashi daga al-layl, mu yi ta magana akan ash-shamsu wal qamar, ko ba haka bane? Sai mu yi magana zuwa nan sati mai zuwa. Allah markaki sarki, Allah markaki sarki ba mu ladan shi. Wajen da muka yi kuskure, Allah markaki sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.